Abu ɗaya shine abin da nake so in ja hankalinmu a kansa, wanda kuma tsakani da Allah ni dai na tsorata waɗannan bayanan da na ji, musamman asar ɗin da aka karanta mana na ƙarshe dangane da siffanta ma'abota Alƙur'ani a ƙarshen lokaci. Magabatanmu sun kasance ƙur'anin a ayyukansu yake da mu'amalansu da furucinsu da komai nasu. Domin kuma yanzu muna da tarin tallaye da tatbiƙinsa wurin karatu, amma gaskiya ayyukan akwai ban tsoro ƙwarai a ciki. Gaskiyar magana, shi addini duk sanda ka waiwaya ka kalli baya magabata, sannan ne mutum yake cin nasara. Amma duk wanda ya ga yana rayuwarsa tana sauyawa daga na waɗannan salihan zababbun bayi, to lalle ya kamata ya makansa karatun ta natsu, ya kuma gyatta ayyukansa, domin tafiyan nan fa ba sai an jira ka shirya ba ake yin ta. Mun rasa da yawa daga cikin masoyanmu waɗanda muke tare da su, waɗanda yau suna fatan da za su dawo ko da tasbihi ne su ƙara yi a duniya, da abin ya musu daɗi. Amma ba Allah ya musu gaggawa ba ne, ba kuma mu an mana jinkiri ba ne. Kowa yana da iyakan lokacinsa. Da aka ya ku uwa musulmi, mafi alkhairin abin da Allah zai ba mutum kyauta shine masa kyautan addini. Kuma kyautan addinin nan shine bayan karatunsa aiki da shi, aiki da abin da muka koya, ya zamto mun siffantu da Alƙur'ani. Dalili da siffanto mu da Alƙur'ani ƙarfafan da'awar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu duba da kyau yau, duk wanda ya abin alasan barka ana yaban irinsa. Hakanan duk wanda aka samu akasi, ba za a kalli ɗabi'ansa ba ne, sai a siffanta shi da addini ko kuma ɗalibtan da yake kansa. To ashe kamanceceniya da mutanen kirki shine mafi alkhairi abin da mutum zai a ban ƙasa. Kuma duk abin da za a bamu a duniya mai karewa ne. Za ka yi takaici, za ka sha mamaki, kaga Allah ya ba mutum Alƙur'ani, amma har yanzu yana kalla wani mai duniya a matsayin wanda ya fi sa ni'ima. Wallahi wannan asara ce babba. Inda duniya ita ce ƙarshen cinyewa, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tarin duniya. Amma sai aka bashi mafi alkhairin al'amari, shine Alƙur'ani. Kuma ya ce mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine wa? Wanda ya koye shi ya koyar da shi. So da haka ya koyan uwa musulmi, mutuna duk sanda numfashi ɗaya ya fita a rayuwarmu, ko mun ja wani ba na ɗazu ba ne, sabo muka ja, amma fa na ɗazu ya shuɗe. To mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, iya ƙoƙari mu zamto cewa rayuwarmu tana ƙarewa a cikin ayyukan alkhairi. Muna fifita lahiranmu don can can ita ce matabbata. Duk wanda ya dace da lahira ya gama, ya samu abin da ake buƙata. Amma wallahi duk abin da za a bamu a duniya, in dai ba Allah ya yarda da mu ba ne, to muna cikin matsala. Saboda haka mu iya abin da za mu yi, mu Allah yarda da mu. Kar mu damu da wahala ko sauƙi ko yawa ko ƙarancin aiki. A'a, ina ne dai Allah sallallahu alaihi wasallam ce nan ne, to kawai ka tsaya ana. Duk wanda zai so ka ya so ka a haka, duk wanda zai kika ya kika a haka, babu matsala. In an je gaban Allah zai sa kaiya da mafi dacewan sakamako. Da haka yan uwa musulmi, ina ma malamin fata alkhairi a karan farko da Allah ya azurta mu da shi. Allah ta'ala ya ƙara masa tsawon kwana da imani. Allah ta'ala ya yi masa rayuwarsa da zuriyarsa albarka. Duk wani abu da yake nema na alkhairi duniya da lahira, Allah ya bashi. Duk abin da yake tsoro na sharri duniya da lahira, Allah ya nisanta shi da shi. Mu kuma da muke ɗalibansa, mu ma Allah ta'ala ya sa mu zama wakilai na gari. Allah ta'ala, idan akwai laifin da muke wanda zai raba mu da rahamarsa, Allah ya ba mu ikon tuba kafin haɗuwar mu da shi. Idan akwai wani aikin alkhairi da muke wanda Allah ya yarda da shi, Allah ya ba mu haƙuri da dogewa akan sa sai mun haɗu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.